Na tare ba hanya. Ya ga aiwa.
Ya taho nan?
Ba da Allah. Gashi nan bayan ka.
An so mai.
Santar na Kyalle.
A me matsalolin da kuke fuskanta
Babban matsalolin da muke fuskanta ta matsalar ta rashin ruwa ce. Ita ce muke fuskanta, matsalar rashin ruwa. Duk wanda ya zo zai ɗauki alƙawalin zai mana ya taimaka mana a kashe wannan matsala ta maganin ruwa, amma mu dai ba a yi mana ba. Iya matsalolin da muke fuskanta su babu ta sama da ruwa. Kullum yanzu idan ruwan ne ya ƙare ma, ƙasar Bunda za mu je can, za mu je mu samu ruwan da za mu sha. Wani lokaci ma kana zuwa can ɗin inda kake za ka samu ruwan, ba za ka same shi ba a kan lokaci. To shine mu dai ga babban matsalar mu ta damin kenan ta ɓangaren wannan matsalar rashin ruwa. An ce za a zo, an ɗauki alƙawarin za a zo a yi mana bohol bohol, ba a yi mana ba. A ƙarshe ma wannan tafki a matsayin za a yi mana dam, aka zo aka kewaye shi da bango, aka ce matsayin dam ne aka yi mishi, kuma ba haka ba ne. Mu ruwan nan ma muna so a zo a yasa mana tafkin ma ya wadace mu ma, in ma ba za a samu hali man bohol ɗin ba, a gyara mu tafkin da za mu dinga samun ruwa kowane lokaci a wadace. Ko mun kake so ka fita neman ɓangaren abinci, matsalar za ta takura ka, ba za ka samu hita, dole ka haƙura. To gaskiya na matsalar mu ita ce take damu mu. An mana alƙawali, duk wanda ya zo ya ce zai mana alƙawalin zai samu mana ruwan sha da sauransu, da ya zo ya samu biyan buƙatar shi ta biya ya tafi shi, ba ta mu yake ba. To don haka mu dai babban matsalar mu ta ɓangaren rashin ruwan nan shine gaskiya damu mu. Kuma gaskiya amma mu bohol bohol, amma ba a zo aka yi ginin da yadda ya kamata ba a fahimci ruwan. Da an zo aka ɗan fara gina kaɗan, sai a ce wai ko an tarar da dutse ko kuma wannan wuri ba wadataccen ruwa a ƙasa, sai su kwashe kayayyakin su tafiya su. Mu a kullum in muka buƙaci wannan abin da ake zo ake mana kenan.
Kasancewar ganin ruwan nan kamar ba ruwa ba ne mai kyau, kuma ka yi bayanin cewa da shi kuke komai.
Da shi muke komi, mai tuwo, mai wanka, mai komi da shi, da mu da dabbobin duk nan muke taruwa a wannan ruwa. Idan zara an ce wannan ruwa riga ƙare, shi kenan mun shiga wani hali.
Gashi ciki ake shiga ana ɗiban ruwa.
Ba ku ta kiwon Lafiya.
Tun da aka fara amfani da shi rashin lafiya?
Eh, gaskiya wannan shi dai Allah dai kawai yake kiyaye komi, amma ana fuskanta matsaloli kala-kala, tunda shi ko zuwa ka ebi ruwan nan, ka zo da lokacin sanyi ka shiga cikin ruwan ka ba shi ma ai wata matsala zai iya haifa ma ta kama sanyi da sauransu. Abin da ke fuskanta da shi kenan.
Ka ce ya sunan garin nan? Abin da nake so diba nan. Sunanka?
Tahir Abubakar.
Wane gari?
Santar na Kyallano. Kamar bayanin da shi wannan yin misali, shi ma zan mata kamar shi. Gaskiya matsalar ke fuskanta garin nan shi da matsalar ruwan mu gaskiya, ko ba haka ba? Dan mu a garin nan gaba ɗaya ba abin da ke tada mu hankali gaba ɗaya irin matsalar ruwan nan. Duk mun zo gwamnati sai misali mu bayan ruwan ne gaskiya fi sabilillahi. Tunda ko da an zo an gina bohol ɗin nan gaba ɗaya ba a na kirki. Wani lokacin garin nan sun fi 10 amma ba ɗaya biyan buƙata. Mu yanzu matsalar mu ne za a daure kuma a nan a tafiyar nan ya zama dai shine kusan garkuwar mu. Yanzu in ruwan ya ƙare mu zai mata tashi hankali sabo, tunda ruwan ya ƙare za mu san dirka ruwa ma naira 80 haɗari musu ruwan na dirka ɗaya. Mutane ga su cikin ruwan nan suna sha ne, suna iban, suna sha, mai wanka ba a wakin mu sha, kuma gaskiya ba domin Allah ba matsala ta wannan matsalar ruwa gaskiya a garin nan gaba ɗaya. Tunda yanzu ruwan ne ya ƙare gaskiya mu shiga hannun ƙaƙa na kai.
A barazana ta rashin lafiya, ganin yadda ake shiga ciki a ɗebo ruwan, kun taɓa fuskantar wata barazana ta rashin lafiya?
Ruwan su kansu ba masu kyau ba.
To duk wannan dole ce ai, tunda in akwai wanda wannan ai ba mu da wannan ruwa gaskiya gaskiya, kuma ga fi sabilillahi. Tunda in ta kai lokacin muka je kaman banda ibo ruwan nan, kai mun kasa ma ibo ruwan nan, kuma in mun je kuma turaren misali ma ga matsaloli lokacin ma a je a koro su ba ruwan nan, ko da sun sai su hana, kuma gaskiya ba. Akwai gidajen za a kwana ba abincin masu nan garin kishi uku, kishi biyu, kishi biyu ba abincin nan ba. To matsalar ruwan nan, tunda kuɗin kuma ɗari a da kuɗin kuma 150 maka san dirkan da baka samun ta.
A me fatan ku?
Eh.
Me
mu fatan mu gaskiya a taimaka dan za a yi a kama mana ruwan nan na ci gaban garin nan misali, kuma tafkin nan za a samu ko ba gaskiya.
Sarbila.